الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Lahadi 29 ga watan 1, watan Almuharram, shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 4 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa dogon hutu da muka yi. Allah ta'ala sai yau ya kaddara mana yin karatu tare da wasu lokutan ana ruwa, lokacin damina ne. Tare da haka muna gode masa, muna jinjina masa subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya wannan ƙasa ta mai albarka wanda take cike da wato rigingimu da fitintinu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna tawassuli da kyawawan ayyukanmu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kare mana wannan ƙasa, ya zaunar da mu lafiya. Idan ba mu manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Ƙarshen karatunmu mun tike ƙarshen aya ta 215 daidai. Yau da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 216 kenan ko? Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaikumul qital.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Allah ta'ala ce kutiba, an wajabta, an farlanta, an rubuta, alaikum akan ku ko musulmai. Me aka wajabta muku, me aka farlanta muku shine alqitala, yaki, jihadi. Kamar yadda Allah ta'ala ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To irin ta ce a nan, kaga can Allah ce kutiba alaikumus siyam, Ubangiji ya farlanta muku yin azumi. Kenan musulmi idan bai azumi ba kuma yana inkarin azumi, kafiri ne. To haka nan hukuncin guda ɗaya ne akan yaƙi. Allah ta'ala ya hukunta yaƙi akan musulmai wajibi ne, musamman a karan fari. Karan fari lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahabbansa, lokacin musulunci yana farkonsa, lokacin da ake tsangwamarsu, lokacin da ba su da yawa, da suka samu ƙarfi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarce su, kamar yadda ya umarce su a cikin suratul An-Nur, yake cewa udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Yanzu kam an yi izini ga wanda wato ake zaluntar su, su ma su mai da martani sai yaƙi. Domin kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, ba ce yaƙi kowa ba. Allah bai farlanta masa, bai masa umarni bai yaƙi kowa a Makka. Shekara 13 yayi yana da'awa a Makka, amma Allah ta'ala ya ce ka kame hannayenka, duk cutar wadda ake muku ka yi haƙuri, lokacin mai da martani bai zo ba. Da suka tare a Madina ma aka ce ka dakata tukun, lokacin mai da martani bai ba, sai lokacin da aka samar da musulmai masu ɗimbin yawa wanda suka karɓi addinin musulunci. To daga nan Allah ta'ala ya ce to abin yanzu ya kai makura, yanzu abin ya yi muni, don haka mun baka izini kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ka mai da martani, duk wanda suka kawo maka hari na yaƙi to ka mai da martani. Domin a ƙa'ida shi musulmi dan daman bai takalar yaƙi. Musulmi da ɗai ba a taɓa sanin shi ba da ya je tsokana. Hasali ma musulmi idan zai yaƙi wani aka ce sai ya je ya kai masa takarda. Ku shirya lokaci kaza za mu zo mu yaƙe ku da sharaɗi idan ba ku karɓi musulunci ba, idan ba za ku biya jizya ba, in dai za ku biya jizya haraj kenan, to shi kenan ba za mu yaƙe ku ba. Sannan kuma idan ku karɓi musulunci shi ma ba za mu yaƙe ku ba. Ka kalli wannan matakan fa. Sannan aka ba musulmi dama yaƙi mutane. Kenan kaga abubuwan da 'yan ƙungiyoyi suke yi, kama daga Boko Haram ire-irensu, kaga wannan ta'addanci ba shi ba ne yaƙi. Yaƙi dole sai an samar da shugaba na musulunci, shi ne zai ce a fito, shi zai rubuta takarda daga shi a matsayinsa na shugaba zuwa ga gari kaza ko sarki kaza ko shugaba kaza ko kuma shugaban ƙabila kaza, ga takarda nan daga shugaba wane, ko ku karɓi musulunci ko ku biya jizya ko kuma dai mu zauna lafiya da ku, me kuka zaɓa? To idan gaba ɗaya suka ce duk ba a so, to shine za a yi yaƙi a gwabza. To ka kalli matakan fa, amma kuma tare da haka ta ake musulmai su ne masu mai ta'addanci. Alhali kuwa ba a hukunta musulunci da mutanensa, ba a yin wannan. Ana hukunta musulunci da littafin musulunci. Wannan ita ce ka'ida. Amma in ka ce za ka hukunta musulunci da musulmi, musamman musulmin yanzu, ai an gama, ba wanda zai musulunci. Amma idan kana son musulunci sai ka koma littafin musulunci, ka duba Alƙur'ani me ce. To anan Allah ta'ala sai ba da umarni na wajabci cewa kutiba, domin shi yasa ya zo da me sigatul almajahul. Kaga kamar ba a san wanda ya hukuncin ba, cewa kutiba an hukunta, an wajabta, an rubuta. To wa rubuta? Alaikum kuma akan ku, alqitala yaƙi. To kaga anan ba ambaci suna ba, amma abin da ake nufi kataballahu alaikum alqital. To har yanzu kum ɗin damiri nawa? Yana shi ma yana da buƙatar a fito da mai sunan. Ai kataballahu alaikum ayyuhal mu'minuna alqitala. To haka abin yake. Allah ta'ala ya wajabta muku yaki. Sai Allah ce amma ya sani wa huwa kurhun lakum, ba ku san shi. Kurhun lakum, karaha. In aka ce karaha, abin da kake ki. Kamar malamai na fiqh aka tambaye su in ba sa so su ba da amsa sai su ce akrahu hadha, bi ma'ana ina kin wannan, ina kin wannan, ko kuma a ce wannan makaruhi ne. Kaga aka ce makaruhi a babin fiqh ko usulul fiqh, aka ce makaruh, To ana nufin abin da shari'a ta ƙiya, amma me bata haramta shi ba, bata halatta shi ba, amma ta ƙi shi. Amma a cikin Alƙur'ani kuma idan aka ce makaruh, to akwai inda zai zanto haramun, inda Allah ta'ala ke ce kullu zalika kana inda Allah makruha. Duka wa'annan abin da Allah ya zana abin da baya so, to ya kasance a wurin Allah makaruhan, abin haramtawa. To amma a fikin aka ce makaruh ko mubah, wannan wasu abubuwa ne wanda ba farilla ba, ba wajibi ba ne kuma, sannan kuma ba haram ba halal ba. To a nan Allah ta'ala ya ce wa huwa kurhun lakum, alhali kuna kin shi, ba kwa son jihadi, ba kwa son yaki. Wa asa an takrahu shay'an, Allah ce da sannu an takrahu shay'an, za ku ki abu, za ku ki wani abu, wa huwa khairul lakum, alhali wannan abun shine alkhairi a gare ku. Sai Allah ce wa asa, kuma dai kun kusa an tuhibbu shay'an, kuso wani abu, wa huwa sharrun lakum, alhali wannan abun sharri ne a gare ku. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allah ya gama. Allah yana sani, yana sanin komai, wa antum, alhali ku mutane, la ta'lamuna, ba ku san komai ba. Eh, mutane ku ba ku san komai ba. Wannan ana danganta wannan ilimin ga ilimin Allah. Akan ilimin Allah mutane ba ku san komai ba, amma idan aka ce da Allah subhanahu wata'ala, mutane suna da ilimi. Tare da haka Allah ta'ala ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Allah ce ban ba ku ilimi ba sai kaɗan. Amma kuma tare da haka Allah ta'ala zai ce ya ba wani ilimi, kamar Bil'am ɗan Ba'ura. Allah ta'ala ce lalle mun ba shi ilimi, yana da ilimi mutumin. Tunda Allah ce yana da ilimi, lalle yana da ilimi. To sai Allah ya ce a nan wa antum la ta'lamuna, bi ma'ana ku ba ku san komai ba a sha'anin gaibu. Domin shi wannan abin da ke kunshe cikin yaƙi na nasarori ku ba ku san su ba, ba ku da tabbas ɗin za ku yi nasara, ba ku da wannan haƙiƙa, amma Allah ya sani. Tare idan muka kalli wannan ayar, kenan ashe jihadi wajibi ne, yaƙi wajibi ne idan ya cika sharuɗansa. In ya cika sharuɗansa, na ɗaya akwai shugaba, samar da shugaba. Na biyu, a samar da kayan yaƙi, a samar da ƙarfi da komai, domin Allah ya umarni a cikin suratul Anfal ya ce wa'iddu lahum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallah wa aduwwakum. Allah ta'ala ce sai kun yi tanadi. Idan ba ku yi tanadi ba, ba ku isa ku yi jihadi ba. Sharaɗi ne babba a cikin Ƙur'ani yanzu. To kaga yanzu ba za ka kalli duniya ka ce, ah, to me yasa Saudiya ba za ta yaƙi American ba? Me yasa? Ko kuma ka ce wata ƙasa me yasa ba za ta yaƙi kai tsaye ta je ta yaƙi Isra'ila ba? To kaga kai tsaye yanzu misali a ce Saudiya ta yaƙi America. Shin Saudiya tana da makamin da za ta iya yaƙar America? Ba ta da shi. Hasali ma ita Saudiya tana sayan makami a hannun Saudiya. Na faro ta sama ne saboda akwai yawancin mutanen da suke zargin Saudiya. Yaushe ma suka fara sayan makamin? Lokacin da aka fara fitar da mai, suke ba su mai, kuma su daga baya suka yarjejeniya na me su saida musu makami. Ko makamin da suke saida musu, duk wanda suka yi amfani da su tun da daɗewa ne, ƙerarru ne da daɗewa, kuma wannan makamin suna da antinsu. Su kuma suna da makami sababbi wanda ba wanda ya san su sai su, suna nan sun yi tanadinsu. Domin su kamar ƙasar Amerika, ƙasar Rasha da sauran manya-manyan ƙasashe, su ɓangaren ƙera makami ministry ne mai cin gashin kansa.
Wanda a ƙasar babu abin da ake yi ba babban tsoka a wurin bajet irinsa, babu shi, irinsu Isra'ila. Amma kaga Saudiya ita kuma babban bajet ɗinta kaga masallatai nan guda biyu, tare da duk da tana ƙoƙarta yanzu tana samar da makami. To idan ba ku samu makami irin wa'annan manyan ba, kamar yanzu Iran da ta ƙirƙiri wani makami wanda ake kiransa Alfata, ko wani makami wanda yake tafiyar kamar walƙiya yake tafiya, wanda aka ce idan aka harba shi sama sama zai yi tukun, sai ya je sama can, to daga can sama za a ba shi umarni inda zai fada, kuma ya tashi fadowa zai rarrabu kuma. To kaga wa'annan su sun yi ƙoƙari, yanzu su suna da wannan, sun yi na ɗaya, sun yi na biyu, sun yi na uku. To kaga wannan makamin su kadai a duniya suke da irin shi, su kadai a duniya suke da irin shi. Idan ba sun ba wata ƙasa ba, to ba wata ƙasar take da irin wannan. Yasa kake ganin duk takala da suke da surutu da ake, zai ga kamar za a gwabza tsakanin American da Iran ko tsakanin wani da Iran, sai ga shiru, ba za a gwabza ba, saboda sun san suna da irin wannan makami. To idan ba a samar da wannan ba, babu yadda za a yi yaƙi. Ga shugaba, ga makami an tanada, ga ƙarfi kowane iri akwai, an tanadi abin nan, abin da ya shafi abinci da magani da komai da komai, da abubuwan hawa, jirage marasa matuƙa, domin ba za mu yi magana a can ta da ba, tanadi dawaki ko yanzu ba dawaki ake ba, jirage wanda ba su da matuƙi, domin yanzu yaƙin ya wuce a shiga jirgi a je a kashe hadda wannan sojan an yi asararsa. A'a, sai dai a tura shi jirgin shi kaɗai ya je ya yi ɓarnan da zai yi ba tare da an yi asarar soja guda ɗaya ba. Domin irin wannan manyan ƙasashen da su yi asarar soja guda ɗaya, gara su yi asarar manya-manyan jirage guda 100 da su yi asarar soja guda ɗaya. Saɓanin ƙasashenmu kuma mu da wani da ya asarar miliyan 1 ma, gara sojoji 100 su mutu a ƙasar nan. Wani zai karɓi miliyan 1, kuma dalilin karɓar miliyan ɗin nan ko ɗaya ko biyu ko zuwa wasu miliyoyi zai sanadiyar mutuwar manyan sojoji masu yawa, tare da kuma sai ya karɓa kuma sojojin sai za su mutu. To kun ga irin wannan ƙasar ko hanya ma ba a ma kama ba ita. Ko da ke ma ƙasa ce dama wanda ba ta musulmi zalla ba, ba dokar musulunci ake amfani da shi ba. To kaga kana ƙarƙashin wannan ƙasar ba za ka zargi abin da akwai abin da ya sa da koro wannan bayanin, akwai bayanin a gaba ne. Akwai wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To dole shi yaƙi sai an tanadi duk abubuwan da ake buƙata. Yanzu a Najeriya, misali a Najeriya ko kuma a duniya, shin muryar waye shugaban duniya yanzu a ɓangaren musulmai? Waye? Babu shi. Ba shugaba guda ɗaya wanda zai magana a duniya gaba ɗaya a ce an ji kuma an yarda, babu. Hatta a ƙasa-ƙasa ma babu, hatta a gari-gari ma babu. In ka ce ɓangaren addini, to in ka zo gari akwai Izala ɓangaren Kaduna, ɓangaren Jos, akwai ɗariƙa, akwai ɗariƙa Kadiriya, Tijjaniya, akwai Shi'a, akwai ‘'yan tatsine Kala Kato, su ma sun rabu, akwai ‘'yan Kala Kato, akwai ‘yan Ƙur'ani, akwai ‘yan tatsine, akwai ‘yan tsab, duk akwai. Sannan Shi'ar masu ma sun kasu kashi-kashi. Sannan ɗariƙar Tijjaniya ita ma ta kasu kashi-kashi, akwai ‘yan faida, akwai ‘yan haƙiƙa, sannan kuma akwai ‘yan gargajiya, kuma kowane ɓangare na akwai shugaba. To ya za ka yi ka haɗa su? Duka wa'annan sharɗa ne na jihadi, ba mu da su gaba ɗaya, duka ba mu da su. To sai Allah kuma ya ce kutiba alaikum. To ya za a yi? Shi ya gama nashi, ya wajabta. To karon fari Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun tabbatar da wannan ayar, sun yi jihadi. Sahabbai bayan Annabi sun tabbatar da wannan ayar.
Kalifofi gaba ɗaya sun tabbatar. Sannan kuma wanda suka zo daga baya mujaddadai su ma sun tabbatar da wannan ayoyin. Ƙarshe wanda ya tabbatar da wannan ayar shine Usman dan Fodiyo a nan ƙasar. Daga shi har yanzu ba sake samu ba mujaddadi wanda ya jihadi. Akwai mujaddadai wanda suke da'awa, amma ba jihadi ba ta ɗaukan makami, shi kaɗai daga shi kuma ba sake ba har yanzu. Har yanzu ba sake ba. To shin mu mun ci bilis koko dai? Mun ci bilis koko dai? Sannan kuma saboda akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man mata, Imam al-Bukhari shi ya rawaito wannan hadisin, yake cewa man mata walam yaghuz, duk wanda ya mutu bai yaƙi ba, walam yuhaddis nafsahu bi gazwin mata maitata jahiliya, kuma bai kwaɗayi ba akan yayi yaƙi. Annabi ya ce mata ya mutu maitata jahiliya, irin mutuwar jahiliya. To shi yasa na koro wancan bayanan, saboda in na kawo wannan hadisin kai tsaye na faɗa na haɗa da aya, dole a zuciyarka sai ka samu matsala. Hadisi kuma ga Sahih Bukhari ne, hadisi ingantacce ne, kowane ɓangare ya cika sharuɗan inganci, ya cika sharuɗan inganci. Duka malaman tafsiri a ƙarƙashin wannan ayar sun kawo wannan hadisin, hatta malaman da ba sa kawo bara gurbin hadisi su ma sun kawo wannan hadisin. To kaga kenan ingantacce ne. To kaga Allah kam ya wajabta jihadi. Kamar yanzu misali, mu ɗauko misali guda ɗaya, kamar aikin hajji ne. Allah ta'ala ya wajabta aikin hajji. To amma idan baka samu me, Allah ce liman istata ilaihi sabila, idan baka samu wannan ba to ya sayar a kanka. To haka nan jihadi idan ba a samar da wannan abubuwan ba ya sauka a kanka. Saboda me? In ma kace za ka yi kururuwa ka je ka tashi, to za ka yi wa addinin musulunci asaran ka kai ɗin kuma, ko kuma ka jawo wa addinin musulunci kuma asara mai ɗimbin yawa na mace-macen rayuka, kamar yadda 'yan Boko Haram suka yi ta yi. Kaga akan sun fito jihadi suka sa aka yi ta asarar rayuka. To kaga yanzu wa'annan rayukan da an yi asararsu, ko musulmai ne duka, muminai, akwai mahaddata Qur'ani, akwai 'yan boko malam, duk sun tafi akan wannan hanyar. Saboda menene? Ba a biyo kan turbar da za a kai ga yin wannan jihadin ba. Kana ƙarƙashin mulkin wani kuma baka da ƙarfinsa, kuma ƙarƙashinsa kake, kuma ɓangare ɗaya kake, a ɓangare ɗayan ma ƙarƙashin wani kake, ya za ka yi jihadi? Ba zai yiwu ba. To dole jihadi sai ya haɗa sharuɗan nan gaba ɗaya. Sannan Allah ta'ala ya ce za ku ƙi abu amma alhali kuma wannan abun alkhairi ne. Za ku so abu kuma wannan abun sharri ne a gare shi. To wannan ayar kaga ta dace da zanga-zanga da aka yanzu. Matasa sun so, suna son zanga-zanga, alhali cikin zanga-zanga babu alheri, babu alheri. Jama'a, bayyowa malaman addini gaba ɗayansu kowane ɓangare su taru akan ƙarya, bai yiwuwa wallahi. Ko da suna da laifi sun je an ba su kuɗi, in ma ya tabbata an ba su ɗin, bai yiwuwa dai su taru gaba ɗayansu akan ƙarya. Saboda alƙawarin Annabi ne yake cewa al'ummarsa ba za su taɓa taruwa su yi fatawa akan me, akan ƙarya. Sannan kuma ko da sun taru suka yi fatawa akan kuskure, to Allah ta'ala zai mai da wannan abu mai kyau. Yanzu misali, kamar mutane gaba ɗaya su taru duk duniya ko kuma kaso mai tsoka, a ce an ga watan Ramadan, alhali ba a gan shi ba, a yi ittifaki gaba ɗaya an gan shi. To ko da ba a gan shi ba, Allah ta'ala zai rubuta an gan shi.
Saboda ibada jama'iyya ce, inda jama'a suka fi yawa to nan ne. To amma a ce gaba ɗaya malaman Najeriya dukansu sun yi ittifaki a cikin zanga-zanga babu alheri, musamman zanga-zanga ta matasa, kuma matasan ma 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya ma lokacin da aka fusata su, lokacin da suke cikin fushi. Duk abu in dai kana cikin fushi, addini bai yadda ka yi shi ba. Hatta ko da sakin aure ka yi shi a cikin fushi, fushin da ya zanto ka fita daga hayyacinka, sakin bai yiwu ba. Kai ka san saki shine ba a wasa da shi, ko da wasa kace ka yi saki, inda wasa ne misali, to ta saku. To amma in kana cikin fushi da ka fita hayyacinka, to bai saku ba. To a lokacin da kuma suka yi fushi, kuma fushin nasu ya zo makogoro, kuma dama ai daga jin sunan zanga-zanga an san barna ne za a yi. To su sun so abun, suna gani kamar me alheri ne a ciki, ko babu alheri. Sun ƙi maganan malamai da suka gaya musu, suka ce kar a yi, sun ƙi wannan, suna ganin sharri ne, alhali kuma nan alheri yake. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk lokacin da malamai suka ittifaki suka taru akan abu kaza, to duk hangen da kuke yi ko matasa ko kuma amawa na mutane, to dole ku haƙura ku bi abin da malamai suka ce. Saboda su malamai a cikinsu akwai waliyan Allah, kuma shi waliyi na Allah, Allah ta'ala ya tabbatar a cikin hadisi al-Qudusi yake cewa idan mutum ya zama waliyin Allah, Allah zai zama bakinsa, zai zama hannunsa, zai zama idansa, zai zama kafafuwansa. Duk abin da wannan gaɓoɓin suke yi zai yi su akan daidai. Yanzu wasu malaman da suka zama waliyai, duk abin da suka faɗa a ƙasar nan bai tabbata ba. Ai ba wai wahayi ake musu, kuma ba su san gaibu ba, amma lokacin da za su furta wannan magana, Allah ta'ala ya riga ya musu ilhaman haka. To shine Allah ya zama bakinsu, ba wai shi Allah ba ne ba ya ba da shiga bakinsu ya zauna ba, a'a. Ya ba su daman faɗin daidai. Sannan idan za su aikata abu da hannu, Allah zai ba su ikon su aikata shi daidai. Sannan idan za su yi tafiya su je wani wurin, Allah zai ba su iko su je akan daidai. Shine ma'anar wannan hadisin wanda 'yan ɗariƙa suka riƙe suka ce mutum zai zama Allah, tunda a bisa doron hadisin ɗan annabi ya ce Allah ta'ala idan mutum ya zama waliyi zai zama idansa, zai zama kaza ɗinsa, zai zama zuciyarsa, zai zama kafafuwansa, hannunsa, bakinsa, kenan ya zama me? Ya zama Allah. To suna kafa hujja da wannan, yasa suke zama Allah, ce kowa ma Allah ne. Alhali me? Kawai hadisin suka kalla larabci, alhali akwai manufa, manufar hadisin wancan ne. To malamai sun taru gaba ɗaya suka ce a cikin zanga-zanga babu alheri. Muna kyautata musu zato, sun je sun gaya wa shugaba ba sau ɗaya ba sau biyu ba, muna kyautata musu zato. Amma ko da an ba su kuɗi, shugaban bai yadda ba kenan. Kuma a ƙa'ida dama babu yadda za shi shugaba a tsarin Najeriya, tsarin demokuraɗiyya, kai har na sojan ma, a gwamnatance ana ba malamai kuɗi. Ɓangare guda, malaman musulunci ko kiristoci duka ana ba su. Sarakuna iyayen ƙasa su ma ana ba su. Wannan ko su yi aiki ko kas su yi, ko su je ko kas su je, duka ana ba su. To muna kyauta zato saboda wasu sun faɗa suka je sun je sun gaya wa shugaba saƙonnin da ake gaya masa, amma shi daidai bai yadda ba kenan. Ba ina kare su ba, ina kyautata zato sun je sun gaya masa kamar yadda suka faɗa. To kaga kenan shi ne bai yadda ba, bai ji wannan yaren ba. To su kuma matasa sai suka ce to tunda ba jin wannan yaren, su kuma bari su yi masa yare irin nasu. Nami na masu fushi, na masu ƙananan shekaru, na masu takaitaccen hankali, na masu takaitaccen hangen nesa.
Bari su masa wannan yaren. To shi ma kuma menene? Shi kuma ɗan jari hujja ne. San da wannan. Shi ɗan jari hujja ne. Shi kuma ɗan jari hujja ba wai damuwarsa ba ne kai ka mutu ko ka zauna a cikin wahala. A'a, yanzu ba alfahari suke ba da suka janye tallafin nan ba, ai lalitar ƙasa yanzu ta yi rising, ta yi sama. To wannan kuɗin a ina suke? A Bankin Duniya. To don haka mu sani Bankin Duniya haka suke so. Shugaba ya matsa a ƙasarsa ko da talakawa za su yi wayyo, ko da za su mutu, ya matse ƙasar, wannan kuɗin su yi yawa a can. Ƙasashen duniya sun yarda da wannan, za su kare wannan shugaban. Tare da kuma zalunci ne sun sani, saboda akan haka suka ginu. To kaga kenan me kana tunani ko za ka kai shi ƙara a kotun duniya, ba abin da za a masa. In ka fito kai zanga-zanga, ka rushe duk kaya na gwamnati, sannan kuma daga baya idan talafa kuɗinka kuma kai ɗin dole za ka sake gina wannan abin da kuɗinka. Sannan kuma ka sani ma, yanzu misali ka rusa abin gwamnati, to in gwamna ne na wannan jihar, to ka buɗe masa ƙofar samun kuɗi. Domin wannan aikin idan zai maida shi, idan aikin keke da keke zai ci miliyan 100, to zai rubuta a takarda miliyan 300 ne. Miliyan 100 shi za a amfani da shi a wurin aikin, shi ma watakila a fara a yi amfani da rabi a ci rabin tukun, rabin kuma sai wani bajet ɗin. Wannan miliyan 200 zai sa aljihu ne. To yanzu nan mai kai, sannan kuma tatsar ku za a yi ta yi, za a yi ta tatsar ku har a maida wannan kuɗin. Sannan kuma idan muka kalla shi, kaga ai ya ce ya saya kuma ya biya. To tun da ya saya ya biya kuma dole ya maida. Sannan kuma da ake abin nan magana dole a maida tallafin, shi yanzu bai isa ya maida ba saboda an riga an yi budget ba tare da tallafi ba ƙasa. Kaga shi ma wannan ƙalubale ne. Shi yasa ma da zai magana ko maganar tallafin ma bai ba. Kaga nan ne ake magana abin da ya jawo zanga-zangar. To dai tashi magana ma bai ma yi wannan ba. To kaga ya tabbata ɗan jari hujja. Maganinsa ɗaya ne kawai, a yi haƙuri. Shekara 3 mai zuwa kawai a canza shi. Shi ne kaɗai mafita. In ban da wannan babu wata mafita. Mafita guda ɗaya ce, ita ma tana da wahala. Ya riga ya saye su, ‘yan majalisu. ‘Yan majalisu su ne za su yi kukan kura a tsarin demokuraɗiyya su sauke shugaban ƙasa, ba za su iya ba. Sojoji su yi juyin mulki, su ma na Najeriya ba za su yi ba. To tunda sojoji ba za su iya juyin mulki ba, sanatoci da ake tunani za su iya tsige shi, ya riga ya saye su. Duk suna goyon bayansa, duka gwamnoni gaba ɗaya suna goyon bayansa. Ka taɓa jin wani gwamna ya ce a janye a maida tallafi? Saboda menene? Kuɗin nan da ake zara a cikin mutane suna rabawa ne. Kowane gwamna ana tura masa. Masana sun gaya mana gaskiya, suka ce maƙiyinka kawai shine gwamnanka. Kawai. A daina yaudarar mutane. Kuma gwamnan Kaduna ya faɗi wannan gaskiyar. Ya faɗi wannan gaskiyar, ya ce matsalar daga wurinsu ne. In suka ga dama za su iya gyara wannan abu. Matsalar su ne. Matsalar su ne. To tunda shi yana kallo yana biyan gwamnoni yana ba su, abin ne ba zai je wurin talakawa ba kenan. To sannan kuma ɗaya gefen kuma akwai manufa ta me? Ta rage population ɗin mutane. Saboda su a tsarin su gani suke mutane ne suka yi yawa. Saboda ai magana ta fito daga me? Daga bakin shi wato ɗan kanzagin nasu shi ne wa Sunusi Lamido Sunusi. Domin shi ne da ire-irensa suka dage dole sai an janye tallafi. Su ne masana tattalin arziki. To yanzu ya yi magana je ya ce abin da ya sa ake ganin abin da gwamnati take yi baya kaiwa ga mutane saboda mutanen sun yi yawa. Kaji ƙarya.
Mako mutane sun gaya suka ce to in yawa ne China fa, Indian fa. China mutum sama da biliyan 1 ne. Kai, aka ce Indian, musulman Indian kaɗai sun fi mutanen Najeriya gaba da yawa. Da musulmanmu da kafuranmu, ai. Saboda su ma sun kai biliyan 1 ko kuma kusa da biliyan. To, kuma musulman India 30% ne. To kaga 30% kenan yana kamawa nawa kenan? Miliyan 300 kenan. Da mutanen Najeriya ba su kai miliyan 300 ba gaba ɗayansu. Musulman can to. To ya kai kuma suke da arziki? Ya kai suke da arziki? Yawan mutane ma shine arziki. To kawai a manufarsa kawai rage mutane ake so a yi. Shine kawai. Idan haka kar mu yaudari kawunanmu. Sannan kuma cewa mun shiga matsaloli, Allah ta'ala bai alƙawari ba dama. Allah ya alƙawari sai ya jarrabe mu. A sura ko madaniya Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat. Allah ce wa bashshiris sabirin. Ya ba da mafita, ya tabbatar sai yayi mana. Ya rantse, ya kawo tauƙidi ce wallahi sai na jarrabe ku, tabbas dalle wallahi sai na jarrabe ku akan wannan abubuwan da muke fama da su a yanzu. Amma ni sai ya ba da mafita, ya ba da sakamako daga ƙarshe. Yake cewa wanda idan suka shiga wannan abun ga mafita guda ɗaya, su rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce idan suka yi haka, Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim. To wa'annan gaisuwa daga ubangijinsu. Wa ulaika humul muhtaduna. Sannan kaga sakamako, wannan su ne shiryayyu, yan aljanna kenan. To tunda Allah ya rantsuwa, in dai ku musulmai ne, ba a ce arna ba, arna ba ruwansu wannan, ba kansu ba ne, yasu ina magana jarrabawa, da me za a jarrabe su? Musulmi shi yake jarraba. To da haka kar ma mu yaudari kawunan mu, dole in dai mun ce za mu yi musulunci sai mun haɗu da wannan abubuwan, su ne jarrabawa. Allah ta'ala ce ya yi haka ɗin kuma sai ya jarrabe mu domin ya ware muminan gaske, ya ware mi na ƙarya. To da yawa aya ta kawo tana magana akan jihadi, amma kuma aya tana da faɗi, shi yasa ta shigo kan mi hatta ayar gata lokacin da aka sauka, amma ta dace da zanga-zanga da aka yi kwanan nan. Su suna so, amma babu alheri a ciki. Suna ƙin barin, kuma barin shi ne alheri. Wannan shi ne. Da haka kawai matasa a jira kawai ya gama wannan hudun, a lokacin ne jihadin ka zai bayyana. Kawai ku fito gaba ɗaya kawai a yi zaɓe, tunda mun san babu wani basaraki ko limami ko wani mutum mai mutunci da zai zo a taron mutane ko a masallaci ya miƙe ya ce jama'a, in aka je zaɓe ku zaɓi wane, ku yi musulun musulun, babu wannan, ban tunani akwai shi. In kuma aka same shi, to fatawar Abu Salma zai hau kansa. An san fatawar Abu Salma ko? In limami ya ce kar a yi zanga-zanga, a je mi a binciko shi a kada shi. To a wancan lokacin, a wannan lokacin fatawar za ta yi aiki, amma yanzu fatawar ba za ta yi aiki. Amma a wancan lokacin in dai mutum ya ce a zaɓi wannan shugaba na yanzu, to lallai fatawa za ta kai, za ta hau kansa, don za a samu wanda suka jirgo shi. Ban ma tunani akwai wanda zai tsaya ma ya ce ya yi tallata wannan abu, ban tunani gaskiya. Daidai me ba san halin ɗan Najeriya ba sani ba. Idan aka daɗaɗa masa watakila nan gaba zai iya canzawa. To Allah ya sauwaƙe. To wannan shine ma'anar wannan ayar. Kar mu ɓata lokaci sosai a nan. Za mu sai aya ta gaba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه فيه وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wannan ayar ta sauka akan wasu dalilai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tura sariya. Idan aka ce sariya, tawaga ta yaƙi wanda babu annabi a ciki. Idan akwai annabi a ciki, gazuwa sunansa, amma idan babu annabi, sariya sunansa. Ya taɓa tura sariya da wasu kwamandoji daga cikin sahabbai. To da suka tafi, sai ba su wata takarda, ya ce kar shugaban ya karanta wannan takardar sai an tafi an je wuri kaza da wuri kaza, sannan sai ya ciro wannan takardar, sai ya buɗe, sai ya karanta. Saboda menene? Idan aka karanta takardar tun a gida ko tun a kusa da Madina, wasu ba za su je yaƙin ba, saboda wurin da za a je akwai matsala, wanda za a yaƙa da suna da ƙarfi. To shi yasa sai ba shi umarni sai ya je wancan wurin sai ya buɗe wannan takardar. Da suka tafi, ya je wannan wurin sai ya buɗe takardar, ya ga abin da ke ciki, ya ga inda za su je. Nan take kawai sai ya ga mutane ce, to ni dai zan wuce, wanda zai biyo ni ya biyo ni kawai, na yi wa Allah da manzo biyayya da da'a. To sai suka bi shi. To suna tafiya, to sai suka haɗa wani kafiri, wasu kafirai kai, sai suka kashe ɗaya daga ciki. To sai ‘yan uwansa suka je wannan kafirai, sai suka yi ta gunaguni, suke cewa ba an haramta zubar da jini a cikin wa'annan watannin masu alfarma ba? To ya aka yi sahabban annabi kuma suka kashe mana mutum a cikin wa'annan watannin? To shine sai wannan ayar ta sauka. Yas'alunaka 'anil shahril haram, suna tambayar ka game da watanni masu alfarma, ko ash-shahril haram, watannin da aka haramta yaƙi, aka haramta zubar da jini, aka haramta zaluntar wani a cikin wa'annan watannin. Kamar yadda Allah ta'ala ya yi bayani a kansu ko, inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi ko yawma khalaqa samawati wal ardi wa minha arba'atun hurum. To wannan guda hudun tun tale-tale kafin musulunci ya zo, Laraba ba sa yaƙi a cikin wannan watanni saboda girmama su. To suna ganin wannan dokar ai tana nan, kuma an kashe musu mutum. Shine sai wannan ayar ta sauka. Ce suna tambayar ka, su sahabbai yanzu tunda an gaya musu aka ce kun kashe mana mutum a wannan lokaci, to sai suka dawo suna tambayar annabi, shin akwai dama haramci a musulunce na cewa ba za a kashe wani ba a cikin wa'annan watannin? Kenan su ba su sani ba. To sai Allah ya saukar da wannan aya domin tabbatar da wannan maganar. Sai Allah ta'ala ya ce, qul qitalun fihi kabirun, lalle yaƙi ko kashe mutum a cikin wa'annan watannin kabirun, babban zunubi ne, abu ne mai girma. Wasaddun an sabilillahi, sannan kuma kangewa ne daga tafarkin Allah.
Wa kufrun bihi, sannan kuma kafirce ma Allah ne. Wannan zamirin na Allah ne. Sai ya ce wal masjidil haram. Wannan wawun ɗin wawun ne na kamar wato wannan zancen ya ƙare, ba atafi ba ne ba, a'a, na tayar da sabon zance ne. Sai ce wal masjidil harami, kaga masallaci mai alfarma Ka'aba kenan, wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, fitar da mutanensa a cikinsa to akbaru inda Allah, ya fi girma a wurin Allah, mana akwai shi ma girman zunubi gare shi. Sannan kuma Allah ce wal fitnatu akbaru min al qatl, sannan kuma fitar da annabi a ciki ya ma fi yaƙin tsanani. Kaga a nan abu guda ne, wa ikhraju ahlihi, gama garin mutanen gaba ɗaya, fitar da su, korar mutane daga Makka saboda sun musulunta, babban laifi ne a wurin Allah. Sannan babban ma laifin ogan kwata-kwata shine fitar da annabi, shine wal fitna akbaru min al qatl. Tare da akwai malaman da suka fassara cewa wal fitnatu fitina, fitina a nan bi ma'ana ashirk, shirka ita tafi fitina, ita tafi girma akan mi yaƙi. Bi ma'ana a zauna da shirka ya fi babban haɗari game da a tafi yaƙi, a ji yaƙi. Ba ana tsoron mutuwa ba a wurin yaƙi, to gara ka je ka mutu a yaƙi da ka zauna a cikin shirka. Ko kuma gara ka je jihadi a kashe ka da ka zauna da masu shirka suna maka gatse, suna maka isgilanci, suna maka reni, gara ka je a kashe ka jihadi. Abin da ake nufi kenan. Amma mafiya yawan malaman tafsiri sun ce wal fitnatu ay fitar da annabi karan kansa akbaru min al qatl, ya fi girma game da jihadi. Sai Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ai wannan mutanen ba za su gushe ba suna yakar ku, hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun sa kun bar addinin ku, in istata'u, amma idan suka samu iko. Sai Allah ta'ala ya ce to shikenan, wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya bar addinin sa, fa ya mutu wa huwa kafirun, kuma ya mutu bai tuba ba, wa ulaika habitat a'maluhum, to wannan ayyukan su gaba ɗaya sun rushe, fid dunya wal akhirah, a nan duniya da lahira. Anan cewa idan mutum ya yi ridda sai ya mutu a haka, duk ayyukan alkhairi da ya taɓa yi, ko shi waye, ko annabi ne, ko manzo ne, in ya yi ridda, amma hasha lillahi annabawa da manzanni ba sa haka. Amma dai misali ne, su ne dai ƙololuwa, to ko su, domin Allah ya kira su a cikin suratul an'am, ya zano annabawa dukansu, ya hada da annabi, ya ce walau asharaku la habitat anhum ma kanu ya'malu. Ya ce da sun yi shirka, dukkan wannan annabawan manzanni, ya faro daga annabi ne, ya ce duk da ayyukan sun rushe. To shi ridda yana sa aiki ya rushe gaba ɗaya. To shi yasa sai Allah sai ya ce amma fa ya mutu wa huwa kafirun, inda abin zai tabbata kenan, ya mutu yana kafiri. To sai gashi mutum ya yi ridda, aikinsa yanzu gaba ɗaya ya rushe, bai da lada ko ɗaya. To sai kuma ya musulunta, yanzu ya za a yi? To ayyukansa kuma gaba ɗaya za a dawo masa da su, za a dawo da su gaba ɗaya. Amma me in kai ridda kuma za a rusa su gaba da baka da ko ɗaya. Ba za a ce to tun da ya yi ridda saboda yana da ayyukan lada a baya, idan aka tattaro wancan ayyukan nauyinsu da nauyin riddan wanne fi ba a ma'aunawa, sun rushe gaba ɗaya babu komai. Amma yana dawowa yana cewa la ilaha illallah, gaba ɗaya automatic sun dawo, ba wai sai wani ya dawo da su ba. Saboda faɗin Allah ta'ala fa ya mutu wa huwa kafirun, ya mutu yana kafiri. Amma kenan ya musulunta shi kenan. Tunda Allah ta'ala cikin rahamarsa da littafinsa mutum zai zunubai Masu ɗimbin yawa, sai ya tuba. Yana tuba sai Allah ta'ala ce wani zunuban da zai canza su gaba ɗaya, a wanke su, a musu meko, a masu kwaskwarima, a maida su ayyuka masu kyawu. A cikin suratul Furqan Allah wannan bayani. Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Baddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, zai canza miyagun ayyukansu su koma kyawawa. Ba ma ridda ba fa, a'a, mutum ne ya zina, ya kashe rai, yayi ta'addanci, ya duk abin da zai yi, yayi caca, yayi kaba'ir gaba ɗayansu. Sai wa'azi ya zo masa, sai ya tuba. To gaba ɗaya wannan ta'addancin da ya gaba ɗaya za a maida shi kyawawa. Ko wannan mutumin da ya kashe mutum 100 yau, me yasa ya shiga aljanna? Da ya tuba, wannan mutanen 100n da ya kashe an maida shi a matsayin lada kamar ya raya su ne. Sai aka sa shi aljanna saboda me? Wannan tuban da ya yi. Shi yasa Allah ta'ala ce fa yamut wa huwa kafirun. Allah ce fa ulaika habitat a'maluhum, wannan ayyukan su gaba ɗaya sun rushe fi dunya wal akhirah. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, wa'annan su ne ma'abuta wato zaman wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikin wannan wutar, za su dawwama a cikin ta. To a nan gaba guda ɗaya suna tambayar ka game da watanni masu alfarma, shin yaya labarin yaƙi a ciki? So kenan Allah a nan akan wannan aya ya tabbatar da me hukuncin da yake akan jahiliya, ba a yaƙi cikin wa'annan watannin guda huɗu. Su ne me? Zulqa'da, Zulhijja, Al-Muharram, sai me? Sai Rajab. Jazakumullahu khairan. Wa'annan watannin guda huɗu ba a yaƙi a cikinsu. Har yanzu ba a son yaƙi, amma Allah ya ce ko da a cikinsu ne kuma aka takale ku, to kuma da martani. Amma ku dai kai, hatta a ɗakin Ka'aba Allah ta'ala ba da dama daga baya da ya ga renin wayon yayi yawa, sai su lallabo, sai su bari kafuran, sai lokacin wa'annan watannin sai su farwa musulmai. Sai sun ga musulmi a cikin harami, ba wai gindin Ka'aba, a harami gaba ɗaya, kama daga Muzdalifa duk cikin harami ne, Mina duk harami ne gaba ɗaya. To wannan wuraren da suka zagaye Makka, to duk wanda ya shigo nan ba a fito, sai su farwa mutane a cikin wannan haramin. To sai Allah ta'ala ce to ko a cikin harami ne, ba ana nufin cikin ɗakin harami, a haramin Makka ɗin. To ko a cikin wannan harami, abin da yasa ake kiransa haram, an haramta zubar da jini. Watannin ma me yasa ake kiransu asharul haram? Saboda an haramta yaƙi da zubar da jini, shine haram ɗin dai, haram ɗin da ka sani ne. To sai Allah ya tabbatar da wannan hukunci, ce wannan hukuncin yana nan. Da haka in dai ba takalar musulmai aka yi a cikin wannan watannin, ba za su yi yaƙi ba. To sai Allah ta'ala ya tabbatar da wannan hukuncin, kamar yadda Allah ya tabbatar da aikin hajji. Aikin hajji jahiliya suna yi, suna tawafi, suna sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, duk suna wannan ayyukan. Musulunci ya zo, Allah ta'ala sai ya tabbatar da su kuma ake yi a matsayin mai ibada. Amma kafin Qur'ani ya tabbatar, ba fa ibada ba ce ba, Laraba kawai suna yi dan gado. Amma tunda Allah ya tabbatar, to shari'i kenan, ya zama mi, ya zama hukunci, to ya zama mi, in ka yi shi akwai lada, in baka yi shi ba, in sharɗa sun hau kanka, to ya zama laifi. To da haka za mu dakata a nan saboda lokaci ya riga ya ja. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada, abin da muka kuskure kuma Allah ta'ala ya kai mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kar mu gushe da mu rinka wa wannan ƙasa addu'a a cikin sujuda, mu rinka yin addu'a, domin lokacin da kake kusa da Allah, lokacin da ka je sujuda, Allah ta'ala baka dama, kana kusa da shi, dab da shi. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Ka roki Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya kawo mana sauƙi, ya wato kashe wannan fitinar. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, sai Allah ta'ala ya kashe ta. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi, Allah zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ta'ala sanya mana albarka a rayuwarmu, a cikin iyalanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.